Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sani Abdullahi. Yau na so ne bayani akan neman kuɗi ga mai albashi ya zama dole yanzu. Wato ina so ne magana ne akan neman kuɗi ga masu karɓan albashi ƙarshen wata, musamman ko in ce masu aikin gwamnati. Saboda abin da yake faruwa a ƙarshen aikin abu ne wanda yake matsala ce babba, wanda wannan neman kuɗin da za ka yi, matuƙar Allah ya sa ka fahimci me ya kamata ka yi da wuri, to mafita ce babba ga ma'aikata. Yawwa, saboda abin da yake faruwa a tsarin da kafin 2004, ana tsari ne na defined benefit system. Idan ka gama aiki shekara 35, za a ɗauki basic salary ka a rinƙa biyan ka pension da shi, kuma za a ɗebo maƙudan kuɗi daga lalitar gwamnati a baka a matsayin gratuity. Yanzu ba abun ba haka yake ba, ya canja. Yanzu abin da muke kai daga 2004 zuwa yanzu shine CBS, Contributory Benefit System. Kai za ka tara kuɗin, gwamnati ma su ɗan zuba maka abin da ya sawwaƙa. Idan ka gama aiki, sai a tara kuɗin, a cire kashi 30 daga cikin 100, shi za a ɗauka a baka a matsayin gratuity. Kashi 70 daga cikin 100 kuma za a raba shi a rinƙa biyan ka wata-wata shekara 10. Saboda haka, misali, idan kuɗinka bai fi miliyan 5 ba, to abin da za a baka bai kai miliyan 2 ba, bai fi miliyan 1 da wani abu ba a matsayin gratuity. Wannan abu ne wanda duk ma'aikaci ya kamata ya sa karatun ta nutsu a kwakwalwarsa. Saboda haka neman kuɗi a kan mu ma'aikata, saboda ni ma ma'aikaci ne kuma ina kan neman kuɗin ma. Neman kuɗi wanda bai shafi albashinmu ba a gefe, wanda in mun gama aiki shi za mu ci gaba da shi, ya zama wajibi a kanmu yanzu. ₦29,000 ba za ta riƙe ka ba bayan ka yi ritaya. Akasarin abin da za a bayar a akasarin mutane a iya matakin da muke gamawa, in ka lissafa, mu kaddara cewa mutum ya gama da miliyan 5, na kashi 30 daga cikin miliyan 5 bai fi miliyan 1.5 ba. Sauran miliyan 3.5 shine za a raba a rinka biyan ka da shi wata-wata. Ana tsammanin cewa by the time ka kai shekara 10 kana karɓan wannan kuɗin, za ka iya mutuwa. In kuma baka mutu ba ma, za su ci gaba da biyan ka kamar yadda suka ce. To amma dai akasari in ka tsaya ka duba, za ka ga masu mutuwar kafin su kai sun fi yawa. Dalili, saboda mu a nan ƙasar mun samu kanmu a cikin matsaloli da yawa. Yanzu misali, a harkar pension kawai, idan ka tsaya ka duba, za ka ga kafin idan mutum ya yi ritaya, kafin a kai ga biyan shi pension ko da gratuitin kansa, sai ya shekara kusan 2 ko 1.5. To ainihin abin da yake faruwa shine, idan mutum dama baya neman kuɗi, baya sana'a komai, sai ya yi wannan ritaya ɗin, to ainihin value ɗinka, worth ɗinka, how much you worth, shine how much you will survive without your basic salary, without your salary. If you are in kana da harkar da za ka yi surviving wata 2, to your worth is 2 months. Idan kuma ya zamana daga ran da aka tsaye da albashinka ba za ka iya surviving ba, to akwai fa matsala. Shi yasa nake so a wannan karan, a wannan bidiyon, kamar wannan matashiya ce nake ƙoƙarin yi, don a nan gaba still zan zo na ma ma'aikata bayani yadda za su Samu alternatives, saboda ai akwai neman kuɗi, hanyar da za ka nemi kuɗi kala-kala, wanda ko kana aiki zai zama na presence ɗinka kana da leverage. Akwai harka za ka yi leveraging harkar da ba sai kana gun ba, kuma za a samu kuɗin, kuma insha Allahu za a samu rufin asiri. Wani lokacin ma akwai harkar da ni na sani har takan iya baka kuɗi ma fiye da kuɗin albashinka a wata. Akwai harkoki da yawa wanda ba ma a kan harkar net ba, a'a, harkoki ne wa'anda na zahiri ne, abin ne gashi wanda duk za mu zo mu yi bayanansu. Amma wannan kaman matashiya ce da jan kunne nake ma ma'aikata don su san me suke ciki, don har yanzu akwai wa'anda su tunaninsu shine za a ba su benefit irin na DBS. To gaskiya yana da kyau ka canza tunani, wannan zangon ya riga ya wuce, saboda industrial era shine aka tsara irin wa'annan matakan na benefit, kusan a baka kashi 100% na basic salary ka bayan ka gama aiki. Amma yanzu wannan tsarin ya zama tarihi. Saboda haka dole ne mu nema ma kanmu mafita. Yawwa, amma idan mutum already yana da tunanin cewa ainihin wannan al'amarin na pension zai ma canza, to tunda bai canza ba, kar ka canja kar tunaninka kai ya bakka a tsaye, kai baka canja wani abu ba. Yanzu muka sani yaushe dokar za ta zo ta ce an canja zuwa wancan, ko kuma ma ba za a canja ba har abada, baka sani ba. Saboda haka dole ne mai karatun ta nutsu, mu san cewa wannan contributory benefit system ɗin da muke kai, to yana fa buƙatar ka nemi abin yi, ka nemi hanyar da za ta kawo ma kuɗi da za ka ci gaba da rayuwa da ita bayan ka bar ainihin aikin. Misali, ko ma baka bar aikin ba, shi al'amari na albashi ma ai ba isa yake yi ba. Duk yawan albashinka za ka ga yawanci, tunda shi ma'aikaci yana da wani irin tunani na daban, wanda shi ma za mu zo mu yi magana nan gaba akan tuntuntunin da ma'aikata suke da shi, da kuma yanayin tsarin rayuwarsu, da kuma me za su yi su gyara wannan tsarin, da kuma abubuwa dai makamantan irin wannan da suka shafi ma'aikata. Saboda haka wannan bayanin na yi shi ne don in buɗe ƙwaƙwalwar mu ma'aikata, domin a ci gaba da bibiyar mu a wannan channel ɗin, don akwai abubuwa da dama da za mu faɗa za su amfane ka. Akwai abin da za mu gaya ma, akwai abin da ma za mu ajiye lambobin wayoyinmu, za mu iya ajiye lambar wayanmu ka kira mu. In ya kama ma za mu tura maka shi ne, a'a littafi ne da za ka karanta, a'a wani abu ne wanda yake wanda zai amfane ka ma, za mu iya tura maka shi kyauta ba da kuɗinka ba, ka je ka karanta ka samu ilimin yadda za ka gyara rayuwarka da shi. Saboda haka da Allah kar a manta wannan, I considering subscribing ɗin channel ɗinmu, kuma I liking video mu, saboda muna jin daɗin hakan an yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.